عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها سيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني. أبغي الكثير.
Ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Kamar yadda kuka sani kuma kuka saba a cikin wannan shiri namu mai albarka na Bakon Albani TV, shiri ne da yake an san baki. Wayannan bakin sukan kasance malamai ne, ɗalibai, 'yan kasuwa, likitoci, malaman jami'a, 'yan siyasa da dai sauransu. Yau filin namu ya samu bakuntar Malama Malama Salamatu Ismail daga ƙasar
Salamatu. Benin.
Benin Republic. Za mu so mu ji sunanta, duk da dai ta riga ta faɗa kafin in tambaye ta. Za mu ji sunanta, daga inda ta zo, kuma da asalin dalili ko in ce makasudin zuwanta wannan gidan talabijin namu mai albarka. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo za su so su ji cikakken suna.
To, ina amsa kira da suna Salamatu Ismaila.
Na'am.
Ni mutuniyar Benin ce.
Na'am.
To, asalin tushenmu daga Gohiko muke.
Gohiko.
Gohiko, muna cewa Bohicon a cikin Faransai, cikin yaren French.
Na'am.
Muna cewa Bohicon, amma ni mutuniyar Gohiko ce. Amma Kwatano muke da zama.
Masha Allah. To, masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji makasudin kawo wannan ziyara. An taho takanas ta Kwatano ne aka zo wannan cibiya ta mai albarka, daga nan aka shigo gidan talabijin na mai albarka, ko dai an kawo ziyara wani wuri ne sai aka biyo nan?
Haka yake.
Na'am.
Wato ina maku godiya.
Na'am.
Na gode sosai da wannan tambaya da kuka yi min.
Na'am.
To, ni na taso ne Kano na tafi saboda mahaifiyata ce ta zan babu.
Na'am.
To, na ba da shiri ba dai gaskiya aka sanar da mu ko muka taso muka zo Kano.
Na'am, an yi rasuwa ke?
An yi rasuwa ma, na yi rashin mahaifiyata.
To, muna addu'a Allah ya gafarta mata.
Allahumma Amin.
Allah ya sa ta na aljanna. Allah ya yafe mata kurakuranta.
Amin summa Amin.
Na'am.
So daga bisani dai na ta kuma da yake muna da yan uwa a nan Zaria, na ce to bari dai na kawo masu ziyara. Mai ƙoƙari tun da ban taba zuwa ba gaskiya. Ina jin labarin muna da yan uwa ne, amma ba mu taba zuwa ba Zaria, sai dai muna magana a waya.
Na'am.
To, na ce ya dace dai gaskiya wannan karon na zo na same su don mu sada zumunta.
Gaskiya ne.
To, ganin cewa kuma muna tuna da cewa Malam Margayi Albani mutumin Zaria ne.
Gaskiya ne.
Muna jin wa'azuzzukansa, gaskiya muna jin daɗi sosai, muna gamsuwa da shi.
Masha Allah.
Eh, domin wa'azuzzukan yana yi ne, abin da ya faɗa ya faɗa a wani lokuta can shi ya kasance kuma muna ganin su gaskiya, muna ganin ire-iren irin ababe haka. To, gaskiya malami ne da muna farin ciki da shi. Allah ya ji kansu ga baki ɗaya.
Amin ya hayyu.
Allah ya ji kan Malam Jafar shi ma.
Amin ya Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya masu rahama. Kuma Allah ya sa mutuwar shine hutu a gare su.
Amin ya hayyu.
Yawwa, to shine dalilin na ce to bari na zo dai in sada zumunta kuma da yan uwa duka a nan makarantun Darul Hadis da sauransu.
Darul Hadith Salafi. Na'am. So Malama Salamatu.
Na'am.
So da kika zo, ina san ba kai tsaye gidan talabijin kika zo ba.
A'a.
Kin fara zuwa asalin cibiya makaranta kenan.
Haka. Eh, da na zo gaskiya na yi ƙoƙari ne na ga shugabanni, na ce a haɗa ni lallai da shugabannin Makaranta.
makaranta. Na'am.
To, tun jiya dama na zo, aka ce mana yau mu dawo.
Na'am.
To shine muka da aka bamu lokaci, to shi na dawo yau.
Na'am.
To shi ne.
Bayan da kuka haɗu da shugabanni, bayan an gaisa, ban sani ba an haɗa ku da wani ya ɗan zagaya da ku, kun ga project da malam ya yi?
Kwarai da gaske, kwarai, kwarai, kwarai kuwa.
Kun je kamar ina da ina?
Mun je boarding school da 'yan mata na karatun Islamiyya, Arabic. An je an nuna mana.
Ɓangaren higher Islam kenan.
Haka. Da secondary.
Ɓangaren kuma Western education.
Yawwa.
Ɓangaren karatun boko.
Masha Allah.
Nan ma an je an nuna muku.
An nuna mana duka kam. Mun ga boarding school kuma na 'yan mata.
Na mata zalla ko mata da
Mun je na ga, a'a, mata zalla.
Ok, su ba sa haɗa mata da maza a wurin?
A ina?
A makaranta.
A nan ga wurin?
Eh, tambaya ne.
Ban gani ba wallahi.
To, ok, kun je kun ga ɓarayin maza daban.
Mun je mun ga ɓarayin maza daban.
Ɓarayin mata daban.
Muka kuma fito muka sake buɗe wata ƙofar daban kuma a wani layin. Muka ga kuma inda mata suke.
Masha Allah. Wato kamar yadda shi marigayi Malam Albani, kafin Allah ya mishi Amin, yake faɗa, ya ce muna ƙoƙari za mu samar da makarantu, mai ƙoƙari mu ware mata daban, maza daban.
Allah ya mishi albarka.
Wato an yi wannan abu kenan.
Kai, gaskiya ya burge ni.
Masha Allah.
Ya burge ni, dan da na gani gaskiya na yi matukan jin daɗi.
Masha Allah.
Wallahi na yi abin da bamu da shi ne mu. Eh, bamu da shi gaskiya, bamu da irin haka. Kuma muna fatan Allah ya sa mu samu mas abin da ya fi haka ma.
Amin ya To ban sani ba, ɓangaren manya ne kuka je ko yara?
Insha Allah. Mun je ɓangaren manya.
Na'am. Wato kamar a ce Secondary school babba kenan.
Mun je ɓangaren 'yan mata. Secondary school babba mun tafi, mun je kuma na wayannan samarina. Amma ɓangaren yaran ba mu samu shiga ba tunda muna sauri. To kila in mun tashi daga nan za a tafi da mu can. Insha Allah.
Kuma su ma can ɓangaren yaran, kafin ku je, bari an ɗan yi miki riga malam masallaci, haka zaki tarar ga ɓangaren mata daban, duk da yara ne fa 'yan nursery.
Yawwa.
Kuma su ma ga ɓangaren maza daban, ga ɓangaren mata daban.
Allahu akbar.
Saboda dai a yi ƙoƙari a tarbiyyantar da su akan shari'a irin ta addinin Islama.
Gaskiya.
Kamar yadda ake karantawa, ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. To malam ya yi ƙoƙari kafin Allah ya mishi rasuwa ya ɗabbaka wannan abun a aikace. Kuma ke ma shaida ce idan kin je kin gani.
Kai, gaskiya na yi matukan jin daɗi.
Masha Allah.
Na yi matukan jin daɗi, har ma a ganina inda so samu ne ma dan taho da 'ya'yana duka, su ma su zo su ci gaba da karatu, me zai hana in dai akwai halin haka? Kun gane?
Eh, ai dama kin san.
Kuma 'yan uwana na Kwatano da suke sauraron mu, 'yan uwana ma na ƙasan waje da suke sauraron mu, me zai hana su ma su taho da 'ya'yansu a turo su, tunda akwai security gaskiya.
Masha Allah.
Akwai Tsari.
tsari.
Akwai, me ake cewa?
Bin ka'ida za a ce ko kuma
Madalla. Gaskiya an bi ka'ida na addini.
Kuma kin ga maganar nan da kike ta zo akan gaba daidai, yanzu ana ƙoƙarin ɗaukan sababbin ɗalibai ne, dan akwai waɗanda sun turo sun siya fom daga Benin ɗin, daga Niger Republic, daga Kamaru da sauransu.
daga
So ban sani ba ko za ki amfani da yaren Faransai ki ɗan aika da sako na minti 5 ko minti 2 haka, wannan maganganun da muka yi da abubuwan da kika gani, a gaya musu da yaren da za su fahimta.
Su a cikin Faransai ko?
Eh.
To, salamu alaikum wa rahmatullah. Mes chers frères et sœurs, la famille francophone en général, vraiment, je vous adresse mes sincères salutations et aussi mon message envers vous, à votre endroit. Vraiment, ce que je suis venue voir ici concernant l'école supérieure et le collège, les collèges plutôt, les universités que je suis venue voir, vraiment, je suis très, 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 très contente, très contente. Et je suis sûre que n'importe quel parent vienne visiter ici, c'est-à-dire cette école, sera très ravi. Parce que vraiment, il y a ce qu'on appelle l'islam même, c'est-à-dire l'islam même proprement dit. Parce que vraiment, et comment dit-on, et prêtez-moi le mot par exemple, c'est-à-dire il y a pas, c'est-à-dire un mélange entre c'est-à-dire les étudiants garçons et filles. Donc les écoles même sont différentes en quelque sorte. Les écoles sont différentes, les internats sont différents. C'est-à-dire, vous venez, il y a l'école et Comment dit-on, l'université, internat des garçons sont à part, c'est-à-dire l'école des garçons sont à part et celle des filles aussi sont à part. Voilà, vraiment, il y a ce qu'on appelle l'islam en quelque sorte, vraiment. Donc, on est très content, on est très ravis. Je suis très contente, en tout cas très contente. Et vraiment, ça me plaît, ça me plaît, ça me plaît de venir avec la famille, les enfants. Et je vous invite aussi, je vous invite à amener, c'est-à-dire massivement les enfants ici à venir étudier. Parce que c'est une école franco-arabe. C'est une école plutôt anglophone et arabe. Voilà. Donc, a wurin mu muna cewa franco-arabe don saboda muna French, muna Arabic. Donc, su kuma a nan, ku a nan ga kuna English da Arabic ko? Donc, c'est une école anglophone et arabe. Et c'est vraiment une école vraiment très, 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 très bonne. Et je nous le souhaite vivement.
To ban sani ba ko dan ƙarin bayani ga masu son su sa yaran su, in suna son su kira dan ƙarin bayani, ga numban da zaki kira, sai ki gaya musu da Faransai.
Donc pour le contact, pour contacter l'école en question, vous allez d'abord mettre le code Nigeria, le code nigérian plutôt, c'est-à-dire qui est le +234 80 36 94 57 et 61. Je répète, le code d'abord et le numéro ensuite. Le +234 80 36 94 57 61. Là, vous allez contacter les administrateurs. In aka kira, wa za a taɓa?
Za ta Malam Bello, accountant.
Malam Bello, insha Allah. C'est-à-dire vous allez causer, discuter avec le sieur Malam Bello, insha Allah. Et vous aurez plus d'informations par rapport à cette école. C'est une école prestigieuse.
To malama, mun gode sosai.
Ba godiya.
An shiga wani yaren da ba mutanenmu na nan ba kowa ke gane shi ba.
Eh, gaskiya.
To ban sani ba malama, ko akwai wata tsaraba a matsayinki na malamar da lafiya, ce likita da yarenmu na nan, ban sani ba a cikin minti 4 ko minti 5 akwai wasu shawarwari da za a ba iyaye mata wurin yadda za a inganta lafiya.
Inganta lafiya? Kamar misali na wani cuta haka?
A yanzu na baki floor din ne, sai ki duba ki gani wani ɓangare za ki baya wa.
Ɓangaren da zan bayar shine, gaskiya mun ziyarci wasu wurare, mun ga cewa akwai wasu matan da ba su kula da hygiene, ba su kula da tsafta ba. To mu kuma gaskiya a wurinmu ba lallai ba ne kaga irin waɗannan. Akwai masu yin haka, amma baya da yawa ƙwarai. Amma a Najeriya gaskiya na lura da cewa mata ba su damu da hygiene gaskiya. Wato za ka ga yara
an sake su.
An sake su, ga dauɗa.
Eh, wani ma ki gan shi ba wando.
A'a, ban ga wannan ba. Ban ga rashin wando ba gaskiya. Suna shiri mai kyau, suna sa hijabansu da kyau da kyau, ana shiri dai na addinin Musulunci.
Masha Allah.
Amma dai wato zaka ga ko ɗakunan su zaka ga dauɗa.
Dauɗa, eh.
Zaka ga ba su kula ba. In ma akwai dauɗan, kuka ga bako ya zo, ya kamata A gaggauta a ɗan gyaggyara waje.
gyaggyara, eh.
Amma zaka ga cokali ƙasa, an ci abinci an bar kwano kuda ya cika. Zaka ga dai irin waɗannan.
Ko wajen Wanke-wanke an bar abu an tara kwanuka.
Ko wurin wanke-wanke An tara kwanuka, maimakon a wanke ɗan Kife su, shi a bar su haka na a ce shi an jima za a wanke.
A kikkife su.
To wayannan abun yakan kawo cuta irin ta cholera, yakan kawo cuta irin ta misali tsutsan ciki, macijin ciki da muke faɗa a Hausanmu na Kwatano, muna cewa macijin ciki. Kuma yana da amfani a riƙa kula da yara, ana ba su maganin macijin cikin nan.
Kamar wata nawa ya kamata a dinga?
Eh to, in aka ba su, ba lallai ba ne shi a ce lallai wata uku uku, amma in aka bayar, misali muna yau Juma'a, in aka ba su a yau, a duba ko sabon Juma'a ko kuma na sama, mako 2, bayan mako 2 a daɗa ba su. A ba duk yara, ba a ba wani abu wani, a ba su duka a ɗaki.
Dukansu.
Kuma iyaye ku sha, ku yi amfani da shi. Wani makon ma can bayan mako 2 A kuma ƙara sha.
a ƙara sha.
Kuma a kula da hannuwan yara, yatsunsu ana yawan yanke musu farce. Ana kula da su, in za su ci abinci, kamun su ci su wanke hannayensu da kyau da kyau. Kun gani? Kuma kwanuka a daina barinsu da dauɗa, da kada yara su ma su tashi da haka.
Na masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne kai tsaye daga wannan gidan talabijin namu mai albarka mai suna Albani TV, wanda muke mishi take da Kainuwa da Shan Allah, ko kuma tashar ilimi da tarbiyya. Mun samu tattaunawa na tsawon minti 15 da Malama Salamatu da ta kawo mana ziyara daga ƙasar Kotono. Za mu ainihin dakata a nan, amma insha Allahu a shiri na gaba za ku ji yadda ta ci gaba da kasancewa tsakanin ni da Malama Salamatu. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.